Gaishe ka ya Ahmad Sani jika.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma kamar yadda muka saurara a kakin mu je hutu, malam yana kawo mana misalsalai daga cikin wannan gaba na uku, kuma insha Allah za mu haɗa ku da malam kai tsaye. Akramakallah, bismillah ku.
Malam Mustapha, wannan akan abin da ya shafi falala da ake ta ihu da kuwa cewa Mu'awiya yana da ita. Wanda kuma babu shakka jagaba a gurin wannan ihu da kuwa ɗin su ne Salafiya Wahabiyya, tare da cewa malaman su sun faɗi ba wani ingantaccen hadisi da ya ɗaga sunan Mu'awiya ya ce Mu'awiya yana da falala. Saboda haka duk wata falala yanzu da 'yan uwa masu kallon mu suka ji ana faɗi kan Mu'awiya, ko dai ya zama ƙarya ce babu ta, ko ya zama la kame-kame ne da salus siyasa ta shigo a gurin bashi.
Wancan matsayin da gare su na mulki da kuɗaɗe shi suka yi amfani da shi wajen ɗaga
gurin a ɗaga sawa'un Banu Umayya suka yi ko kuma yanzu kuɗin man fetur ne, Maulana, da dala aka yi amfani da ita, sai an nuna ma mutane yana da kima da daraja.
almajiransu. Ya Allah.
Alhali malaman sun faɗi babu shi.
Su salafus salih ɗin sun faɗi da kansu.
Wannan na farko. Na biyu, falala dama ya kamata mu ma'auninmu na cewa abu kaza falala ne, har wanda zai zama yana da kima da daraja a mahanganmu, ya kamata ya zama ya samu wani asali ne da Alkur'ani ko sunna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musamman da ya zama falalar duniya da laƙabban duniya a mahangar addini ba su ne muhimmai ba. Muhimmi mu in muka ce wane yana da falala, yana da matsayi, wani abu ne da zai zama gobe ga kiyama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana da matsayi da shi. Wa illa matsayin duniya bima huwa huwa a lahira baya warware matsala.
Ana ƙare rayuwar duniya shikenan, an ƙare da shi.
Wane ne akwai wata aya ce ko wani hadisi ingantacce da ya ce rubuta wahayi duk wanda yake rubuta shi kowane ne sunan wannan abin falala ne da karama da daraja a gurin shi? Kaga in muna so mu ce rubuta wahayi falala ce da karama da daraja, mu kaddara Mu'awiya din ya rubuta, ba marrat ya sira ya rubuta ba kamar yadda za a Yawa Kasira ya kaddara.
Marrat kasira ya rubuta. kaddara.
Shi ma wannan muna da buƙatar wani dalili kafin mu mayar da shi karama da daraja da falala. Wa illa mujarradin mutum ya rubuta wahayi, rubuta shi ƙarshen abin da za mu ce ya yi aikin kirki, yana da lada, amma ba mu mai da shi falala da menene wata hususiya ba, musamman ma da ya zama ba shi kaɗai yake rubutawa ba. Kuma wannan ku tambayi malamai, duk mutanen da suke rubuta wahayi a lokacin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliyai ne, bayan Allah ne, mutanen kirki ne, ko akwai waɗanda ba mutanen kirki ba? Wannan a matsayin aikin gida, Maulana, ku je ku tambayi malamai na Allah da Annabi, ku ce duk mutumin da ya taɓa rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi waliyi ne, bawan Allah ne, ko akwai mutanen da daga baya sun canza sun ba Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin masu rubutawa? Idan akwai wanda ya canza ya ba Alkhatam, wannan yana nuna cewa mujarradin rubuta wahayi ba karama da daraja ba ce.
rubuta wahayin
Wala Allah wani ya ce, amma abin da ka faɗi akan Imam Zahabi baka kawo mana ina Zahabi ya nakalto ya faɗi ba. Za a haska mana sunan littafin sa, Siyarwa Alamin Nubala, marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad Usman al-Zahabi Abu Abdullah. Wannan littafin bugun Mu'assasatun Risala ne, Beirut, shekara ta 1413, bugu na tara, ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arna'ut da Muhammad Na'im, juz'i na 3, shafi na 120.
Saboda haka a dunkule da ta'abirin Imamu Ahmad ibn Hanbal, ba ni na faɗi ba, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗi, wanda kuma yana da daraja da kima a gurin malaman sunna, kuma yana da daraja da kima a gurin malaman salafiyya, cewa daga cikin abin da yasa aka kirkiran ma Muawiya falaloli shine Banu Umayya sun nemi aibin Imam Ali alaihi salam ba su samu ba, sai suka ga bari su zo su ɗaga abokin hamayyar Imam Ali alaihi salam, su mai da shi la aƙalla ya zama ana cewa Ali alaihi salam za a iya faɗin sunan kamar yadda Ya zo a hadisai, Imam Ali alaihi salam yana cewa zamani ya, kamar wani ibara mai kama da haka, zamani ya cuce shi.
Muawiya, sai zamanto sun samu daidaito.
Yaushe har ya kai a ce Ali alaihi salam a haɗa shi Da Muawiya.
kuma a gama shi da Muawiya?
Wannan zamani ya kawo wannan.
To fa.
Wa illa ina Imam Ali, aina menene?
Shattanan ma baina sara wa surayya.
Na aina thara min thurayya, maulana.
Gaskiya.
Aina turabi min rabbil arbabi, kamar yadda wasu suke faɗi.
Ko kusa, malam.
Ko kusa malam, nisan sama da ƙasa. Wannan kuma ba ni na faɗi ba, Allah ya sani. Kuma kamar yadda na faɗi, ba na da kasadi in sauke darajar Mu'awiya, la, amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da hakki Malamai su gaya musu gaskiya.
Na a gaya musu.
Ku gaya musu wannan mutumin ba wani hadisi ingantacce da yake ɗauke da falalar shi. In ma kun ji wani ya inganta hadisin, sababbin zuwa ne, maulana, amma masana malamai na farko na hadisi ba su yarda da ingancin wannan hadisan ba. Illa yanzu ne kawai ake so a yi amfani da salus, maulana, a inganta wasu ko abin da ya kama da haka, ko a kirkiran mai wasu anawin, wasu ka laƙuba, maulana shine kawun mumine wa ila akhirin.
Wala Allah kuma ni malam ban san ba me kuma ya ɗauki, kamar yana daga cikin abin da ya sa suke ɗaga matsayin Mu'awiya, ko dan 'yan Shi'a sun tahi a wajen ɗaga matsayin Imamu Ali da faɗin abin da Imamu Ali ya faɗi, shi yasa su kuma bayan Allah suka yi ƙoƙarin ƙirƙire.
Wallahi zai iya yiwuwa haka, amma ba shi kaɗai ne dalili ba. Su malaman salafiyan wasansu suna faɗi, shi yasa suke mai laƙabi da cewa shi labulan sahabbai ne.
Na'am, shi Mu'awiyan kenan.
Mu'awiya. Saboda suna da wani kwakwa tunani ne cewa matuƙar muka yadda aka yi magana akan Mu'awiya, wannan yana nuna za a iya wuce Mu'awiya fa aje bayan abin da yake labule. Idan muka bari aka yi magana akan shi aka je bayan labule, so akwai buƙatar fa wasu aƙidunmu ga baki ɗaya mu ruguza su.
To za a A ruguza na.
Ya za a yi mu hana mutane magana, mu zo daga bakin Mu'awiya mu sa doka, mu jajan layin fenti, mu hana kowa tsallakewa?
Ba a magana.
Saboda haka akwai buƙatar mu gamsar da al'umma ko da abin nan kame-kame ne cewa bawan Allah ne. Saboda menene? Kar a wuce.
Saboda kar a tsallaka a yi maganan.
Kar a wuce mana, kar a je bayan labule, maulana. Wannan kuma yake nuna ma malaman sunna suna da alamar tambaya akan Mu'awiya.
Sosai.
Saboda in ka tambayi malaman sunna, khulafa'ur rashiduna guda nawa ne, ba a sa Mu'awiya a Kenan khalifancin Mu'awiya menene?
Ba sa sa. Bai shiga cikin khulafa.
Baya cikin khulafa'ur rashiduna. Shi yasa kana tambayan malamin sunna wa khalifofin rashiduna guda nawa ne, baya sa ma Mu'awiya a ciki.
Za a ce za su ce huɗu ne, na'am.
So saboda haka in ma ka ji wani yana, shi yasa su kansu salafawa din sai dai su nuna khalifa ne, amma ba sa ce ma yana cikin khulafa'ur rashiduna, maulana. So a dunkule, Malam Mustapha, daga cikin siyasar su suna so su hana al'ummar Annabi bincike ne. Shi yasa Zahabi ya faɗi cewa duk wani abu da aka faɗi a kansu ya kamata a batar da shi, kar a bincika, malam.
Kawai a liƙe.
La, a batar da shi, maulana. Haramun ne malamai su gaya ma al'umma su. Na farko, al'umma haramun ne su karanta.
Tofa.
Malaman shi ma duk wanda in ya karanta ba zai ce ma Muawiya radiyallahu anhu ba, shi ma haramun ne ya karanta, maulana.
Astaghfirullah.
Wanda shi ma Zahabi ya manta, shi yasa malaman salafiyya yanzu suka fara zargin Zahabi cewa baya son Muawiya. Saboda Zahabi sun ce a bayanin da ya na Muawiya bai ce mishi radiyallahu anhu ba. Sannan bayan ya zo ya ce yana daga cikin sarakunan da adalcinsu ya rinjaye zaluncinsu, sai ya ce Allah ya gafarta mishi.
Wani malamin salafiya yake cewa an taɓa ce masa sahabi Allah ya gafarta mai. Wannan yana nuna Zahabi shi yana nuna Zahabi menene?
Ai to kuma wannan iskali akwai magana sosai.
Wallahi Zahabi ya san waƙe iya ya san daidai.
Na'am, sosai sosai.
Zahabi ya san bai yi daidai ba.
Na'am, tunda aka ce Allah ya gafarta mai yana nuna akwai waɗansu.
Yayi ba yayi sabo mana, yayi sabo. Shi yasa Zahabi shi da ya zo magana akan shi cewa Allah ya gafarta mishi.
Na'am. Ajab.
So da su kuma na yanzu din da ya zama an shaƙa musu dala, maulana, akwai buƙatar su yi ta ihu da kuwa a yonan a haɗo nan, ko da ta kama ko a fitar da malamin salafiya daga salafanci, ko a yi mai alamar tambaya, ko a jingina shi zuwa ga 'yan Shi'a, akwai buƙatar.
Na'am. Na'am, a ba 'yan Shi'a.
Abin da suka wa Zahabi kenan.
Na'am. Na'am.
Abin da aka wa Zahabi kenan, ya zo ya yi bayanin Mu'awiya bai ce mai radiyallahu anhu ba. Nan gurin ma da ya ce ya yi rubutu marrati yasira, abin da shi ɗaya daga cikin malamin salafiyya yake cewa me yasa kake jin nauyin ka gaya ma al'umma shi katibul wahayi ne?
To
In katibul wahayi wani abu ne mai nauyi da ba za ka gaya ma mutane ba.
na'am.
So a dunkule, Malam Mustapha, wannan dai abin da za mu ce dalili daga cikin dalilan da ya sa Banu Umayya suka kirkira hadisai akwai shine daga falala da matsayinsu.
Insha Allah. Na'am. Nilai. Na'am. Matsayinsu. Na'am.
Wannan a takaitawa mun faɗi akwai malamai da dama da suke da wannan ra'ayin cewa Mu'awiya bai da falala. Daga ciki akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya.
Na'am.
Lokacin da buƙata ta kama mu karanta nafsin Ibn Taimiyya, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta.
Akramakallah. Insha Allah. To ai akramakallah, ba ƙyale ku zan yi haka ba. Mukan so a kawo mana wani dalili na huɗu, tunda an kawo mana dalili na uku, ko yalla akwai dalili na huɗu wanda ya ɗauki Banu Umayya wajen ainihin rubuta hadisai na ƙirƙire kuma da canza ma'anonin hadisai na gaskiya.
Malam Mustapha, ga duk mutumin da ya lissafi da ya dace da ilimin lissafi ma, cewa mutumin da yanzu yana so ya zama su ne turaku a bayan ƙasa.
Mhm, mhm, mhm.
Suka zo suka ƙirƙiri hadisai suka goge ma kansu alamar tambaya.
Na'am.
Suka nema ma waɗanda suke ganin za su iya hana su zama turaku a bayan ƙasa, suka nema musu abokanin tarayya a falalolinsu da Allah da annabi ya ba su.
Na'am. In tarayya, na'am. Mhm.
Aka ƙirƙira ma wasu hadisan da Allah da annabi bai faɗi ba, aka nema musu abokanin tarayya.
Tarayya, na'am.
Suka nema ma kansu falala. Akwai babban aiki ƙwaya ɗaya da rage, shine yanzu duk wannan ba zai warware musu matsalar su zama su ne turaku a bayan ƙasa ba.
Na'am. Na'am.
Ba zai ba su dama da 'yanci da walwala su yi duk abin da suka ga dama ba, musamman canza sunnan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun faɗi hatta Allama Albani ya yarda cewa mutum na farko da ya canza sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wane ne?
Mhm, mhm. Shine Muawiya ɗan Abu Sufyan. Na'am.
Yanzu me ya rage? Ya za a yi yanzu mu ƙirƙiri hadisan da za su ba mu dama mu ci karenmu ba babbaka?
Tofa.
Abu na uku da Banu Umayya suka yi shine sun yi ƙoƙari su rufe ma al'ummar annabi baki.
Mhm. Na'am.
Duk wani aiki da suka aikata sun yi ƙoƙari sun ƙirƙiri hadisan da ana gaya ma musulmi su ba zai yi musu wani ishkaliya ko gyaran fuska ba akan abin da suka yi.
Na'am.
Waɗannan hadisan da suka ƙirƙira tun a wannan lokacin har zuwa yau ɗinmu, Malam Mustapha, su ne a hadisan da suka hana al'ummar musulmi su ci gaba.
Na'am.
Tun daga wannan lokacin, Malam Mustapha,
Kinan sun zama ma al'umma wani shamaki.
an katange al'umma, an hana al'umma su motsa.
Mhm.
Duk wata musiba ana ta cewa wai al'umma suna cikin musiba, wa wa wa, menene mafita?
Mhm.
Mafita abin da ya kawo wannan musibar waɗannan hadisan da Banu Umayya suka kirkira. Al'umma suna son mafita, su aje waɗannan hadisan su nema mu kansu mafita.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce, Judi, wace irin magana kake?
Na'am, wannan tambayar lokaci guda za ta yi ta yawo ga ƙwaƙwalen masu saurare.
Menene kake faɗi? Bari mu haska muna hadisin.
Na'am.
Hadisi mai namba 1847 yake cewa qala Hudhaifa ibn al-Yaman qultu ya Rasulullah inna kunna bi sharrin فجاء الله بخير فنحن فيه فهل من وراء هذا الخير شر؟
Na'am. Na'am. Na'am.
قال نعم.
Mhm.
Qultu hal wara'a dhalika sharra khairun? Qala na'am. Qultu fa hal wara'a dhalika alkhair sharrun? Qala na'am. Qultu kaifa? Qala yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudaya
Na'am. Na'am.
wala yastannuna bisunnati.
Na'am.
وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جسمان إنسان.
Ya Allah. Tofa.
في جسمان إنسان. قال قلت كيف أصنع يا رسول الله إن أدركت ذلك؟ قال تسمع وتطيع للأمير، وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطع. Yake cewa daga Huzaifa ibn Yaman, yake cewa na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance a cikin sharri da zalunci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna alkhairi. Saboda haka wannan alkhairi ɗin da muke cikin shi, shin akwai wani sharri da zai zo bayan wannan alkhairin? Muna cikin shirka, ana zalunta al'ummar Annabi. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya tsamo mu, ya ba mu yanci da walwala, ya samar muna da adalci, muka rayu yanda ya kyauta da dacewa. Sai yake tambaya yanda aka ce wai ya tambayi manzon Allah, saboda wai ne akwai wani bala'i da sharri da zai zo bayan wannan alkhairin da ka kawo?
wannan alkhairin, Na'am.
Sai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce eh. Sai na ce ma manzon Allah, bayan wannan sharri ɗin da ka faɗi zai zo bayan wannan alkhairin, akwai wani sharri da zai zo? Sai manzon Allah ya ce eh. Na ce a bayan wannan alkhairin shi ma akwai wani sharri? Manzon Allah ya ce eh. Ya ce manzon Allah, ya al'amarin zai kasance? Suka ce manzon Allah ya ce a bayana za a samu wasu shugabanni ba sa shirya da shiryata,
Tofa.
ba sa aiki da sunnata.
Tofa.
Sannan a cikinsu akwai mazajen da zukatansu zukatan shedannu ne a hakikanin gaskiya. A zahiri kana ganin mutane ne, amma a hakikanin gaskiya menene?
Zukatansu na shaidanu.
Shaidannun mutane ne.
Na'am.
Sai Huzaifa ya ce, ya manzan Allah, idan na tarar da kaina a wannan lokacin ya zan yi? Manzan Allah ya ce ka je ka yi da'a.
Tofa.
Maulana, ko da an buge, ko da menene an kashe ka, ko da ana dukan bayanka, ana zaluntar ka, ko mu yi istilahin wannan zamanin, ko da za a zo garin ku a tada bom, ko da za a kashe danginka da yan uwanka, ko da za a ruguje ma gidanka, matuƙar shugaba ne.
Na'am. Na'am.
Suka ce wai manzon Allah ya ce ka ji ka yi da'a.
Na'am, kenan kan malam kaga irin wannan maganan gashi nan kamar abin da yake faruwa.
Wannan shi yasa nake musibar tun wancan lokacin har yanzu wannan hadisan su suka haifar muna da musiba, malam.
Gashi nan talauci ya Talauci ya sha al'umma kai, kuma ga ana ta kisan al'umma.
Wallah Maulana, gashi nan ya faɗi wa ukhidha maluka, ko da sun sace muku kuɗi, Maulana.
To gashi nan kuma ai malam.
Ko da sun sace muku kuɗi, fasma wa a tsaye ku bi su kai musu da'a.
Astaghfirullah.
Kaka wannan hadisi ne da Banu Umayya suka ƙirƙira, kuma bayanin da muka yi a baya, musamman sunnoni misalsalai, misalan sunnonin da muka ba su wa Muawiya ya taka, wanda su Abu Ubaida, su Abu Darda, su Abu Zarral Gifari suka yi ta yi mishi gyaran fuska.
Na'am.
Akwai buƙatar yanzu a samar da wani abu da zai hana sauran al'umma menene?
Su kuma su yi wannan su yi gyaran fuska, na'am.
Su yi gyaran fuska. Saboda shugaba ya zama zai iya cin karen shi ba babbaka. Kuma tun daga wancan lokacin, Malam Mustapha, duk bala'in da yake aukuwa a wannan lokacin, waɗannan hadisan su ne jagaba. Musulmi suna tashi za su motsa wai sai a ce musu wai Allah ya ce ku bi ku yi da'a.
Na'am. To kaga kuma akar makalla abin ai ya ma saba mu hankali.
Malam, kuma da aka tashi in aka yi laifi, malamai sai su dora ma wane ne laifi, ko dai a dora ma Allah ko a dora ma talakawa. A ce Allah ya saukar da bala'i, a je masallaci a yi ta
Kamar gashi nan yadda abin da yake ta faruwa.
Allah yanzu ai yanzu ai masallaci ake take cewa mu tafi.
An je an zalunci al'umma.
Malam Mustafa, shekara nawa muna zuwa masallaci, har yau matsala ba ta warware ba. Wannan yana nuna matsalar ba addu'a take warware irin wannan matsala din ba.
Sai mun gyara.
Sai a ce mutane ne su sabo yayi yawa. Maulana, ka ce ƙasashen Turai babu sabo.
To fa.
Duk wani sabo da ake yi a Afirka, Maulana, akwai shi a ƙasashen Turai. Kuma me yasa bala'in rashin ci gaba, jahilci, ciwo, talauci, kullum Allah subhanahu wataala Afirka yake kawo, Maulana.
Ninkin ba ninkin ma.
Su a ƙasashen Turai ba su da shi. Masu zagin Allah su zagi manzon Allah, saban da ake yi a Afirka ina aka koyo shi? A ƙasashen Turai.
Can da can ne tushe ne.
Amma su Allah subhanahu wa ta'ala bai jarabe su ba da bala'i da musiba, Maulana, sai mu da la aƙalla dai mafi yawan mu la aƙalla za ka ga muna zuwa mu yi sallah, malam Maulana.
Muna sallah, muna azumi.
La aƙalla muna sallah, la aƙalla ko mutum baya yi ya yadda akwai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, tabbas.
Me yasa mu kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabta da wannan? Mafita shine menene? Laisa lil insani illa ma sa'a.
Wa anna sa'yahu
sawfa yura. Allah ya faɗi, ku tashi ku yi aiki, ku kawo ma kanku canji, wa illa addu'a a masallaci, a coci, wallahi ba ta warware matsala.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ba wani wanda ya ce al'ummar Annabi, ku sani ƙarya ake ma manzon Allah. Hadisan Banu Umayya ne. Manzon Allah bai ce ka yarda ka mutu a cikin zalunci ba. Manzon Allah bai ce kar ka ƙwace yancinka ba. Shi yasa zaka ga a doka ko yanzu a wayewar duniya, ƙasashen da suka ci gaba, zaka ga ana in aka yi magana, me ake ce muna kullum? Al'umma su ne gwamnati.
Ƙwarai ma.
Maulana, mu ne gwamnati kuma muke fama cikin yunwa. Wannan yana nuna ba ma aikin mu kenan, Malam Mustapha.
Sosai.
Idan mu ne ko a tsari na duniya muna da yanci da walwala, musamman mu kan mu jin daɗi. Me yasa malamai za su kashe musu sun kace muna mu yi haƙuri? Wai bala'i ne daga Allah. Me yasa mu kaɗai Allah yake wa wannan bala'in? Mu kaɗai ne kullum muna zuwa masallacin nan muna addu'a, matsala ta ke warwarewa kullum, gara gobe da jiya. Idan wannan manugan ya zo ya kwashe mana kuɗi, wancan ɗan talatuwa ɗin ya zo ya yi da kwashe sauran abin da ya rage. Kullum malamai su je muna ku yi haƙuri, musiba ce, talakawa suke saɓon Allah wa ila ka ce Turai ba a saɓon Allah, Maulana. Musiba ta asasi. Shi yasa duk mutumin da ya san wayewar duniya, 'yan bokon mu musamman da ya zama su ne suke da kwakwalwarsu take kawo wuta, take tunani.
Na'am, tunda su an bar su da hankalinsu.
Ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na gaske bayan da za a yi ya zo ya cire mutane a cikin zalunci, ya kawo musu adalci, wai sannan ya ce ma al'ummar musulmi wai ku yi haƙuri da shugaba duk zaluncin da ya Manzon Allah bai koya mana wannan ba.
Duk zaluncin da zai yi.
Al'amari a hannunmu yake, mu bi hanyoyin da suka kyautu da dacewa mu karɓar makan mu haƙi. Wallahi tallahi addu'a a masallaci ko a coci ba ta warware matsala.
To kuma gashi
Kuma da tana warwarewa da yanzu ta warware mana, Maulana.
Ana ta raba ya laɗifu dubu dubu, ɗari ɗari, ana ta yi kuma mushkila.
Wallahi Maulana, ko miliyan nawa za a yi ba za ta warware ba, saboda ai ba wannan hanya ake bi a warware matsala ba, malam. Laisa lil insani illa ma sa'a.
Na'am.
Allah ya ji kan malam Bahaushe, shi ma cewa ya Allah ya ce tashi in taimake ka, Maulana.
Na'am, haka malam Bahaushe yake cewa.
Al'amari a hannunmu yake. Mu ne gwamnati. Bala'in da muke ciki za mu iya canza shi, kuma ba ta hanyar addu'a ba, malam.
Kuma mu za mu canza sosai.
Mu bi hanyoyin da suka dace.
Ko da ko da ta kwali ce mu rubuta ba ma so mu ɗaga kwalayen nan.
Wallahi Maulana, mu za mu canza shi. Wala Allah, Malam Mustapha, wani ya ce, "Judi, wannan abin da kake faɗi, dan ba mu misali wani abu mai kama da haka." Saboda wallahi Malam Mustapha, ni ban san wani lokaci al'umma yanzu dan Allah manzan Allah ne zai ce ma ga shugaba
kuma zalumi.
Ba wai kawai azzalumi ba, ya faɗi fa baya akan shiryar shi, baya riko da shiryar shi, baya aiki da sunnar shi. Amma duk da haka wai manzan Allah ya ce mata tunda dai shugaba ne ya haƙuri ka bi shi. Dan Allah dan Annabi, manzan Allah zai faɗi haka? La aƙalla manzan Allah ya ce wani mutum ne da yana kwatantawa. Amma wannan hadisin an faɗi fa baya shirya da shiryar manzan Allah, baya bin sunnan manzan Allah, sannan kuma dukan mutane yake da ƙwace musu dukiya, kuma manzan Allah ya ce wai ku yi haƙuri ku bi shi.
Kuma zuciya ta kamar ta sheɗan.
Wa ya kashe musulmai da musulunci?
In haka ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
In haka ne manzon Allah ya kashe mu mana. Wannan kuma ka kalli Turai, me yasa suka ci gaba? Saboda suna da yanci da walwala. Idan aka yi ba daidai ba, yanda ake sata kuɗi a ƙasashen mu suna wannan sata ɗin?
Bai.
Yadda musibu ake wulaƙanta al'umma a can suna yi? Me yasa mu sai a ƙasashen mu? Da ba mu da ta'abirin wani malami ya ce wallahi da ba mu da kuɗi a ƙasashen mu sai a ce mu yi haƙuri, wai mu ko ba masallaci mu yi addu'a, amma kuɗin nan muna da su.
Akwai su sosai.
Ba wai ba mu da arzikin ba ne. Me yasa za mu yi haƙuri?
Wasu mutane da ba su cika mota ba, Maulana, sun zo sun kwashe dukiya al'umma. Eh, kana tasowa malami ya ce ma wai kai haƙuri, wai manzon Allah ya ce kai haƙuri.
Kuma abin baƙin ciki akar makalla, mutanen ne waɗansu 'yan kaɗan ne waɗanda ba su wuce a ƙirga su ga hannu
Wallahi ba a wuce a ƙirga ba. Shi yasa zaka ga ko da yaushe salafiya suna tare da masu gudanarwa, saboda aikin su kawai su rinka ayyukan su na kuskure a rinka gyara, ko dai su dora ma Allah su ce laifin Allah ne, ko a ce al'umma suke sabo. Turai kuma ba a sabon Allah, Maulana. In kai magana a ce ma duniya ka aljanna kafiri ce. Maulana, duniya da abin da yake ciki Allah ya ta saboda mumini. Kafiri alfarman mumini yake samu. Amma me yasa Allah yake ba kafiri a nan duniya? Kafiri yayi sa'ayi. Allah ya tsara duniya ne, duk mutumin da ya bi hanyar samu zan bashi. Me yasa Turai yanzu suka ci gaba? Saboda sun bi hanyar da za su ci gaba.
Sun yi ƙoƙarin su.
Me yasa muka samu matsala? Saboda mun ƙi mu bi. Muna so mu tashi mu tashi mu bi. Su ma da suka kai ba addu'a suka zauna suna yi ba, Maulana.
Sosai sosai.
Duk mutumin da kaga ya ci gaba, Maulana, ba da addu'a ya zauna ya rinka addu'a ba. Ya da addu'a tana warware matsala, ya kamata manzon Allah da ya zo ba mu fi shi iya addu'a ba. Ya zauna ya ta addu'a ya warware matsala. Manzon Allah zauna ya ta addu'a.
Kar ya yi tabligi, kar ya yi yaƙi, na'am.
Wallahi abin yana da ban haushi. musamman Malaman ko kunya wani lokaci ba sa ji, Malam Mustapha.
Sosai, sosai.
Yanzu dan Allah dan Annabi, manzon Allah ne zai ce mutumin da baya bin shari'ar shi, baya aiki da sunnan shi, yana dukan al'ummar Annabi, yana ƙwace musu dukiya. Al'ummar annabin nan za su iya warware matsala? Masu dukan nasu duka mutum nawa ne? Amma miliyoyin al'umma, wasu mutane ɗaruruwa, in sun kai ɗaruruwan, Malam Mustapha, sun sa mutane cikin bala'i, wai kuma a ce manzon Allah ya ce su yi haƙuri wai.
Ajab.
Wani irin mantiki ne, wani irin falsafa ne? Kuma wannan shi ya kashe musulmai tun a wancan lokacin har zuwa yau. Shi yasa komai an fi mu ci gaba.
Sosai sosai.
Komai an fi mu, saboda mu mun zauna kana tashi za ka yi wani aiki a ce ma manzon Allah ya ce ka zauna. Maulana, a haska muna wannan ibara: fakana Abu Dhar yunkiru ala Muawiya ashiya'a yaf'aluha. فبعث إليه معاوية يوما 300 دينار، فقال أبو ذر لرسوله: إن كانت من عطائي الذي هرنتمونيه عامي هذا أقبلها. أقبلها، وإن كانت صلة فلا حاجة لي فيها. وردها عليه. ثم بنى معاوية الخضراء بدمشق، فقال أبو ذر: يا معاوية، إن كانت هذه من مال الله فهي الخيانة. وإن كانت من مالك فهي الإسراف. وكان أبو ذر يقول بالشام: والله لقد حدثت أعمال ما أعرفها. والله ما هي في كتاب الله ولا سنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. والله إني لأرى حقا يطفى وباطلا يحيا وصادقا مكذبا. Har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi. Kala Habib ibn Muslima: inna Abadhar la mufsid alayka Sham. Fatadarak ahlaha in kana laka fiha Haja.
haja.
Yake cewa fakana Abu Zar, Abu Zar ya kasance duk wani aiki da Mu'awiya ya yi mishi yana gyaran fuska. Kaga ba Abu Darda kawai yake gyaran fuska ba. Ba abin nan Uba da Samit kawai yake gyaran fuska ba. Abu Zar ma ya bai yarda da waɗannan
Abu Zar al-Ghifari ma bai goya masu
goye baya ba. Saboda haka da aka ga yana haka, yanzu ya za a yi wannan abin da yake aukuwa? Shi yasa kamar yadda suke faɗi, tarihi magabata su ne na yanzu, Maulana. Dan adam dan adam ne, na lokacin Annabi Adamu da na wannan zamanin ɗaya ne, Maulana. Yanzu Abu Zar ya za a yi a saye shi? Sai aka ga bari a turo mishi kyautar kuɗi. Da aka ba shi kyautar kuɗi, sai wanda aka aiko sai ya ce wannan idan hakkina ne na baitul mali da ake bani saboda ina gyaran fuska aka hana ni, zan karɓi hakkina. Amma wannan a matsayina na musulmi ɗan ƙasa ina da haƙƙi a bani hakkina na ɗan ƙasa.
Wanda yake
Saboda haka idan wannan hakkina ne a matsayina na ɗan ƙasa, Maulana, zan karɓa. Wa in kana silatan, amma idan cin hanci ne, Maulana, su malaman da suke ta shi yasa zaka ga malaman masu cewa a yi haƙuri a gyara.
Su sun cika aljihunsu ne.
Maulana, sun cika mana wala. Duk lokacin da su ma aka rufe bakin aljihun Maulana, zaka ji an fara cewa abubuwan sai addu'a, kowa ne yayi kuskure. Maulana, za a mance da waɗannan hadisan. Maulana yake cewa idan sila ce, fala haja talifiha. Wannan idan sila ce, ba na buƙatar ta. Sai Abu Zar ya raddin wannan. Ban san ko na canja lokaci na.
A malam, da yake lokacin yana ta hararen mu ne.
To malam, na canja shi, zama na gaba na kammala.
Insha Allah sai zamanto masu kallon mu sun bi mu bashin wannan hadisin.
Sun bi mu bashin Maulana.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatu ya kaya, kuma lokaci ya yi halin shi. Inda za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah a jira mu, za mu dawo.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.